Assalamu alaikum rahmatullah. Kamar yadda kuka ga title din, copy and paste, wato yanda zaka fara making kuɗi just by copying and pasting signals. Me nake nufi? So mafi yawan ko kuma ce wasu daga cikin ku sun riga sun san me nake nufi, amma brief summary ga abin da ya shafi copy and paste ko kuma wannan video da kake so ka kalla. So wannan copy and paste wani method ne wanda ake amfani da shi a trading domin a yi making kuɗi online. Wato ga waɗanda, ko in ce beginners, wayanda ba su riga sun iya analysis ba, ko kuma wayanda sun yi analysis amma analysis nasu ba wasu sun zama perfect ba ne, za su yi depending ma abin da ake kira signals. So wannan copy and paste da nake so na koya muku hanya ne wanda ake amfani da shi ana making kuɗi in forex trading. So a takaice, ba tare da na bata muku lokaci ba, na yi dividing video din nan into different parts, wato part 1, part 2, part 3. So matukar ka kalla video din from A to Z, daga part 1 har zuwa part na ƙarshe, ina tabbatar ma in Allah ya yarda za ka fara making kuɗi just by copying and pasting signal. So a takaice kenan, kar na cika ku da surutu, amma wannan ne zai kasance part 1 namu. So a part 1 din nan zan muku bayani akan menene copy and paste, although na riga na yi bayani akan menene copy and paste ma even with previous magana da na yi, ko ce magana da na yi just now din nan, na riga na yi bayani akan copy and paste. So but menene copy and paste? Copy and paste wani method ne da ake amfani da shi a trading, forex trading, domin a yi making kuɗi. So wannan method din ana samun kuɗi da shi sosai ko da ma baka iya forex trading ba, matukar ka san abin da ake nufi da copy and paste, ka san da za ka yi copying abu. Kawai a takaice za a baka numbers ne, ka yi copying ka saka a wani wuri domin me? Kai making profit. So a takaice kenan game da abin da ake nufi da copy and paste. But wasu za su tambaya, "Okay, copy and paste din nan yaya ake yin shi?" So in Allah ya yarda, kamar da na muku alkawari, a wannan advanced ko kuma ce updated version na copy and paste nan zan muku bayani dalla dalla from beginners to advanced yadda za ka fara copy and paste kana samun kuɗi. Kamar da kuka title din, copying signals za ka rika yi, za ka yi copying abu ka saka a wani wuri domin me? Ka yi making profit. Wannan ana yin shi ne ma a beginners, musamman beginners ne suke wannan a harkar forex. Kamar da na gaya muku, abin da ake nufi ma da forex kawai in summary shine exchange, ko kuma ce foreign exchange. Misali yanzu nan canza dala zuwa naira, canza naira zuwa dala, kai ba ma foreign currencies kadai ba, har abubuwa kamar gold, silver da makamancin haka, duk zaka iya transaction din da abin nan a forex trading. So a takaice kenan. So wannan video din shine zai zama part 1 a abin da ya shafi copy and paste. Kuma in Allah ya da matukar zaka bi mu a wannan harkan da ya shafi copy and paste, in Allah ya yarda kai ma ko baka da knowledge na forex zaka fara ɗaukan signal kana pasting domin me? Ka samu profit. So a takaice kenan. So wannan ne part 1 na video namu na abin da ya shafi copy and paste. Whoever is interested, kawai ka jira part 2 namu. So kuma kamar da na gaya muku, wannan abu ne wanda kowa zai iya. Kaka yi tunanin ka ai sai ka zama pro trader ko makamancin haka. No, kowa zai iya wannan copy and paste. Wanda suka riga suka kalla video ina na da sun riga sun san cewa kowa zai iya. But ko ka taba kallon video ina na copy and paste da, kai kokari ka kalla wannan, ka bi wannan series na copy and paste din, saboda in Allah ya yarda matukar ka kalle shi from A to Z, za ka fara abin da ya shafi copying signals kana pasting nashi, kuma ba wai anyhow signals ba. Kamar yadda ka sani, wuraren da na baku kuyi copying signals a da na canza su ga baki daya. Saboda me? Saboda tsaro. Ina fatan kun gane. So duk wanda ke son da ya fara harkan copy and paste, kai copying abu ka saka a wani wuri domin ka rika making profit a forex trading, ko baka da knowledge na forex, ka yi kokari ka yi joining namu a wannan series din. Kamar da ga muku, wannan shine part 1. So a part 1 din na ga muku breaking down menene za mu yi a wannan copy and paste series din, menene za mu yi a copy and paste series din. So duk wanda da yake so ya fara harkan forex ko kuma yana so ya fara harkan copy and paste, bai riga iya forex ba, ga baki ɗayan Allah ya da ka biyo mu kawai a wannan video din, ko kuma ka biyo mu a wannan series din. So ta yaya za ka biyo mu? Kila kana kallon mu a Facebook ko TikTok ne ko kuma wani platform daban. Yadda za ka biyo mu, every day za mu rika posting video akan copy and paste din nan. Every single day za mu posting. Wannan ne part 1, za ka samu part 2 gobe, jibi, haka za ka yi har zuwa dai part din da zai kare. So a takaice kenan. Wannan kuma yadda za ka same shi shine za mu rika posting nashi ne a YouTube channel namu. Kawai ka je YouTube kai searching ɗin Arewa TV. Don ba kai subscribe ba, ka tabbatar ka mana subscribe, ka danna bell notification, so da zarar mun yi posting ka rika gani. Za mu nuna muku notification ma a social media namu da zarar mun yi posting. But duk wanda ke bukatar ya fara harkan copy and paste ya kokari ya joining wannan channel namu, ko kuma in ce kokari ya bibiye mu a wannan series din. Zaka amfana sosai, zaka amfana sosai. Kamar yadda na gaya muku, ba dole lalle lalle sai ka iya forex trading ba Kamin ka fara wannan copy and paste din. Wannan hanya ne wanda mafi yawan wanda za ga suna cewa su forex traders ne, wannan hanyar ne suke bi suna making kuɗi. So zan muku breaking down nashi ne from A to Z, from beginner to advanced. Za ka san menene forex, za ka san yadda za ka yi copying signal, kai za ka san abubuwan da ya kamata ka sani kamin ma ka yi copying signals din. So wannan, kamar yadda na ga muku, advanced version na video da na taba yi ne. So ko da ka taɓa kallon video na daɗin, ka yi ƙoƙari ka kalla wannan video so da zai amfane ka sosai. Wannan zai iya zama hanyar da zai canza rayuwanka. Duk wanda suke forex trading sun san cewa forex trading yana canza rayuwar mutum matakar ka bi hanyoyin da ya kamata ce ka bi. In Allah ya yarda, ba za ka yi regretting joining namu a wannan series din ba. So a taƙaice kenan. If this is your first time a wannan channel namu, ka tabbatar ka mana following, ka yi liking. In a YouTube ne, ka mana subscribe, ka danna bell notification, so da nan ne za mu riƙa posting videos din. Ka yi sharing so da su ma su amfana. So wannan shine part 1. Assalamu alaikum.